وحاج المسلمين آهلته عليك فدبت النفس حرا سرمدا.
To alhamdulillah, wannan diwani da ainihin za a fara wannan dare, za mu ga cewar wakilai ne daga jihohi suka zo, amma insha Allahu nan gaba wakilai ne za su zo daga ainihin bangarori na duniya. Shi yasa aka yi mata laƙabi da International Diwani Night.
A yau kenan rana ta farko da aka fara gudanar da wannan maulidi na duniya wanda ƙungiyar Jam'iyyatu Ansar Din Attijaniya ta shirya gudanarwa a birnin Mina a nan jihar Naija. Yau ranar 14 ga watan 12 na shekara ta 2022 ita ce ranar fara wannan taron maulidi. Taron ya samu halartar manya-manyan shehinai da muƙaddamai da zakirai na sassa daban-daban na ƙasar Najeriya. Masu kallo da sauraro, ku bibiye mu don ganin yadda wannan taro ya kasance.
Yau alhamdulillah a cikin wannan tafiya sai ya kasance ainihin wato an kafa tarihi. Wannan tarihi da muke fatan ya ainihin tada wani al'amari muhimmi wanda zai ɗabbaka ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zukatan 'yan uwa, musamman ma matasanmu.
Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce diwani shine samaratu hayati, wato in rayuwata itaciya ce, to 'ya'yan wannan itaciya shine diwani, yabon shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka insha Allah a shugabanni masu girma, makaranta diwani, muna so a mataki na Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya mu gwada ma duniya cewa diwani abu ne mai girma, abinda kuke hadda da sani to wani irin abu ne wanda yake idan aka tsaya ga hidimar shi kawai to ta ishe mu duniya da lahira.
في بر وبحر قد بأست بدائه فجل وأسد في الأواب تجمجما.
أبكم بنانا والمغابي يلمع فأمنك عن إذ يلمع البق يدمع.
تذكرت من هو للورى كلهم كتب وهم هادوا والمصطفى قوم ياكتب.
Tambaya ta bakwai. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin diwani ya sake sunayen al'asharatul mubashshara bil janna a gurare da yawa. Faɗi inda ka sani a ciki.
وطلعت سعد والزبير سيدهم
Al'asharatul mubashshara bil janna. Ka faɗi.
أبو بكر الآلي الإمام وسيدي أبو حفص الفاروق إبي مصطفى عثمان ذو النورين وسيوف الأداء علي أبي سبتين كليس مجرفا وطلعت سعد والزبير سيدهم ولد لأمر ثم أمير والوفاء.
Ya ce bukatuna da na sauran dukkan musulmai na miƙo su zuwa gare ka, kuma sai na ji daɗi da naga ka karɓa don ka mai da ni ‘yantacce na har abada.